Tsawon shekaru 12 kenan da ƙaddamar da makarantar tsangaya ta farko wadda shugaban ƙasa na wancan lokaci Goodluck Ebele Jonathan ya yi a jihar Sokoto a ranar 10 ga watan Afrilun shekarar 2012. Tsarin na Tsangaya Model School dai na da nufin zamanantar da tsarin almajiranci ta hanyar gina makarantu na zamani ga dukkan almajiran makarantun allo domin hana su barace-barace, tare da koyar da su ilimin addini da na zamani da kuma koyar da su sana'o'i. Gwamnatin ta Jonathan dai ta kashe kuɗi naira biliyan 15, wato naira miliyan 15,000, wajen samar da makarantun guda 157 a wasu jihohi, musamman ma na arewa. Cikin wannan adadi dai jihar Kano ta rabauta da guda 12 waɗanda aka gina su a sassa daban-daban na jihar. Kuma a ziyarar gani da ido da muka kai, mun ga yadda waɗansu ke cikin halin son barka yayin da wasu kuma ke buƙatar ɗauki. A makarantar farko da muka sanya ƙafar mu ta Madinatul Andab Quranic and Islamic School da ke unguwar Ɗandinshe a ƙaramar hukumar Dala ta jihar Kano, mun ga mummunan halin da take ciki na rashin kyawun yanayi saboda yadda ruwan damuna ya mayar da ita tamkar kwatami. Ganin yanayin datti da bolar da ke cikin makarantar, mun yi zaton cewa babu wani ɗalibi da ke zuwa yin karatu a wannan hali, baya ga wani doki da muka iske yana kiwo shi kaɗai abinsa. Sai dai a tattaunawar mu da wasu maƙotan makarantar sun tabbatar gudanar da karatu kuma ɗalibai da malamai suna zuwa.
Sunana Awwalu.
Awwalu.
Eh, Ralliwa ana karatu irin zuwa ran Mande haka inda ake karatun boko. Idan aka ce ma Juma'a, Asabar babu, Lahadi babu, Litinin su dawo.
Ɗaliban makarantar za su kai nawa kana ga?
Za su iya kai 25.
Ku ya kuke kiran makarantar?
Tsangayar Goodluck da kawai muka fi sanin da shi.
To sai dai bayanan da wasu maƙotan makarantar suka yi shine a yanzu ba ta kan tsarin ainihi da aka samar da ita domin karatun almajiran tsangaya saboda ƙalubalen da take ciki. Sun ce da fari tana tsarin kwana inda ake kawo ɗalibai daga sassa daban-daban, sai dai ganin yadda ruwan sama ke musu barazana ya tilasta dakatar da yin tsarin tare da rufe makarantar kafin daga baya a dawo tsarin da ake kai a yanzu.
Gaskiya makarantar tana da karatu wallahi, kuma amma gaskiya ruwa na cika a makarantar. Gaskiya karatun su wallahi Allah ana jin daɗin karatun su. Da gaskiya ana ta kawo musu da ne ba mutane, amma yanzu gaskiya ana kawo musu ɗalibai a makarantar. Amma islamiyya ce wani sa'in sai a zo yau a ce malam bai zo ba, tunda islamiyya ta su malami ɗaya ne fa yake zuwa. Da tsangaya ta kwana ake, yanzu kuma suka mai ita je ka dawo. Amma yanzu ai bata fi shekara 2 ba da farin je ka dawo ko ɗaya.
Bayan an daina ta kwana.
Eh, bayan an daina ta kwana.
To a lokacin 'ya'yanmu gaskiya duk mun kai su wayansu makaranta saboda ba za mu iya kai su su kwana ba, domin yaran da suke kwana ba 'yan nan kurkusa ba ne, da kusan ɗan nesa nesa suka zo. To amma yanzu kuma da aka mai da ita je kaka dawo, alhamdulillah, gashi mun saka yaran mu kuma suna zuwa kuma ana karatu. Makarantar nan tana fama da matsalar ruwa. Ko a yanzu damuna ta sauka, to gaskiya yaran mu ma makarantar sai dai su fasa shigarta.
Baya ga waɗancan tarin matsaloli da take fuskanta, makarantar ba ta da koda kujera guda ɗaya ta zaman ɗalibai, amma duk da haka mun samu tabbacin yin karatu a ciki bayan mun ci karo da wasu ɗalibanta.
Mariya Suleiman 3.
Ya suna makarantar ta?
Tsangaya da sos da ilimin kimiyya da Hausa da Arabic da Mas. Mustapha Abdulkadir.
Kai ajin ka nawa?
Aji na 2. Ana yi mana English, ana yi mana Arabic, ana yi mana rayuwar ɗan Adam.
Al'ummar unguwar ta Ɗan Shadai da ke ƙaramar hukumar Dala a nan Kano sun buƙaci hukumomin da abin ya shafa da su kawo musu ɗauki wajen gyara makarantar kan ƙalubalen da take fuskanta. Wannan dai guda ce daga cikin makarantu 12 da gwamnatin shugaba Jonathan ta wancan lokaci ta samar. Idan kuka biyo mu, za ku ji halin da ragowar makarantun ke ciki, waɗanda aka miƙa ragamar kula da su ga hukumomin ilimi na jihohin da aka samar da su.